Me za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Ɗan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo yar yayi.
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana yar yayin.
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Ba bakin rijiya da kwai wuya masu tambaya. Ibara.
Ya haƙuri.
Wai ma tukuna me ya kawo ku makarantar nan?
Karatu mana ya kama makarantar nan.
Karatu?
Eh mana.
Anya ko da ɗaya daga cikin ku ya taɓa zama cikin class har aka tashi makaranta bare ya fahimci me ake koya?
To ke banda abinki, mu ɗin 'ya'yan baiwa ne, ko ba mu shiga cikin aji class mun ɗau karatu ba, kwanyen nan tamu tana ja.
To a hakan kai ɗin me ka sani?
Ka san menene, Nabil? Wayannan 'yan matan da kake ganin su surutu gare su. Irin su ne fa idan suka ga saurayi sai su raina mutane, su yi mutane rashin kunya.
Wai kai saurayi ne?
Eh mana.
Ba su abin su da Allah mu tafi. Ya haƙuri mu je.
Sharri soyayya ce ita ta sa na zan zauce. Ku yi haƙuri da ni bakin rijiya.
Nabil, shugaban makaranta ce yana neman ka a ofis ɗinsa yanzu.
To, me kuma yayi ake neman sa?
Ni ma ban sani ba, ya dai ce je ya same shi.
Kaga, ka san shawarar da zan baka? Yanzu ka je ka same shi a ofis ɗinsa. Duk magana da zai gaya maka zai gaya maka. Sannan zan baka shawara, idan ka je ka same shi, ina so ka tauna cittar jarumta.
Tun yanzu me ne shugaban makaranta yake nema na?
Tambaya kake me yayi, me kai? Kaga, gaskiyar lamari muna zaman zama ba za ka samu a uku ba. Tun da ya neme ka kai kaɗai, to gaskiyar lamari kai kaɗai za ka je ka same shi yanzu.
To kai me matsalar ka da ni ne kake ta so lalle sai na je?
To muna zaman zaman mu fi sabilillahi ka zo ka jaza mana. Tun da ya ce ka je, dan Allah dan annabi ka je ka same shi. Matsala ce idan baka je ba, mu yanzu iya cewa gaba ɗaya mu ɗunguma mu je. Akan mu ɗunguma mu je, gwara kai kaɗai ɗin ka je ka same shi. Shine gaskiya wallahi. Kaji. Je ka. A gwara ka je ka same shi.
Assalamu alaikum. Allah bai zan iya shigowa?
Bismillah, shigo.
Malam, lafiya kuwa?
Lafiya alhamdulillah. Yaro, kana ji? Kaga wannan makarantar kakanka ne ya gina shi. Kuma babanka shi ya zo yana ɗaukan nauyin dukkan wani abin da kake so a makarantar nan. Kuma shi ma wannan ban taɓa cewa komai ba. Kai kuma tun zango na uku kake faɗuwa akan jarabawa, shi ma ban ce komai ba. Amma yanzu dole in ce wani abu, saboda in ba haka ba makarantar nan zai iya rugurgujewa.
Ban gane makaranta za ta ruguje ba.
Tabbas gaskiya nake faɗa maka. Kaga wannan shekara ta ta uku kenan, kuma ko da na zo na samu takardunka na shekara 2 a maƙale.
Kaga saboda haka babanka ya ce idan haka ya sake faruwa zai janye mana tallafin da yake ba wannan makaranta. Kuma in haka ya faru har ya janye tallafi, to za mu kasance ba mu da aikin yi. Ya kake so mu yi?
Yallaɓai, a wannan karin zan iya bakin ƙoƙarina na ga na ci.
A'a, a'a, kakka ƙoƙarta. Kaga yaro, kaga kai mai ƙoƙari ne a fannin wasanni. Fannin wasanninka za mu baka maki 10. Sannan ga tallafin da mahaifinka yake badawa, shi ma za mu baka maki 10. Amma sai dai kuma dole kana buƙatan 30 kuma bisa ɗari. Ga shi takardunka ba abin da kake rubutawa a ciki. Haka ka bar su kawai.
To ya zan yi kenan, yallaɓai?
Yanzu dai abin da nake gani shine sai ka je ka nema note ka kwafa ka cike takardunka duka. Ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina a matsayina na shugaban wannan makarantar in ga yadda za a yi ka haye. Shi ne kawai mafita.
Zan yi, yallaɓai.
To shi kenan. Amma ka yi alkawari?
Ina yi alkawari, yallaɓai.
Ka tabbata?
Yau shugaban makaranta fa ya daki Nabil fa.
Gaskiyar lamari akwai damuwa, akwai matsala. Gashi yau malaminmu ya ci mutuncinmu, abokai yanzu me abin yi kenan?
Ni da shawara ta kawai mu mai da hankalin mu wajen karatu mu kawai shine.
Bakin rijiya.
Me kake nufi da mu mayar da hankalinmu? Ai mun riga mun mayar da hankalinmu.
Masu tambaya.
Safina.
Safiya, ke ce kika yi wani kyau haka? Ga wani irin kamshi yana tashi?
Eh, lallai ta yi kyau.
To ba komai ba ne sirrin illa sabulai da mayuka masu kyau da kuma turare masu kamshin gaske.
Amma ni ma ai dai ina amfani da su. Amma kyau ban yi kyau irin naki haka ba.
To, ai kwa dai kamti ɗaya ne zaki samu irin wannan ingantattun kayayyakin. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
AZ Exclusive Perfume and Cosmetic Shop. Tushen Zango Store.
AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shops. To a wannan ai ba ku mata ba kadai, har da mu maza.
Gaskiya ne, ai kwalliya ba ta cika dole na fahimci sai an ziyarci AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
Kai kuma fa?
Sirrin kyau da kuma ƙamshi.
Eh, saboda ƙamshi, lallai. Tom Ford, Gucci, Savage, Originals.
Muna da Medics, sannan muna da Advanced Korean Skin.
The Ordinary, CeraVe.
Ai nake gaya muku casin jiya ya ba da ma'ana sosai.
To ai ku ba ku san wani abu ba. Dan ma kun tafi da wuri ne jiya.
Dan Allah ku rufe mun baki. An ban da bakin ciki da hassada, ni fa da ku muka zauna aka tsara abin nan. Na shirya tsaf, na zo za mu tafi kawai na gaba ɗaya kun wuce kun tafi kun bani. Ai ni ba ku kyautan ba wallahi gaskiya.
Sannun ku ɗalibai.
Sannan ki malama.
Tattaunawa ake yi ne haka?
Wallahi.
Na ce ba?
Eh.
Akwai wani wasan kwaikwayo na mai kyau da nake da shi. So waye zai iya taka min muhimmiyar rawa akan wannan wasan a cikin kaftin?
A'a ba malama, dan karin makarin nan nake. Ke da ba ajin ki muke ba, kuma da kike magana akwai wani wasan kwaikwayon ki da zaki malama, ke da yan wasan sun fi yan kallon yawa, kin ga gaskiyar lamari ni wallahi ba zan ba. Ba zan yi ba.
A'a dakata ka ji mana. Shi fa wannan wasan ya zo da wani irin salo ne na daban. Saboda wasa ne na namiji guda ɗaya a cikin mata da yawa.
A'a ba malama, an zo wajen. Kai amma daga jin wannan labarin malama abin zai kyau sosai.
Za ta maida ka shawiya ne, 'yan ajinsu ba su da ƙwazo.
Kai dalla can munafiki. In ba munafunci ba me sai ka mun raɗa? Kin ga malama za mu iya tafiya?
Mu je, zo mu je.
To shikenan.
Kai, Jabir.
Ba farau ba, ba ƙarau ba, bakin rijiya.
Ni ko wallahi malama ba zan. Wallahi Allah ba zan ba malama. Wallahi ba zan ba.
A ranka ya daɗe, mun yi yarjejeniya da shi ne.
Dama ina gabatar da wani wasannin gargajiya ne a ajina. Kuma muka yi yarjejeniya da shi akan zai zo ya yi rawa a wasan gargajiyan nan da nake yi. Yanzu kuma yake nema ya kunyata ni a gaban student ɗina wai ba zai yi ba.
Kai kuma ya aka yi?
Ranka shi daɗe, ka san me yake faruwa? Na ji eh tabbas ni mata alƙawari akan zan mata. Ina ji ina gani ta kai ni ciki. Da ta kai ni ciki, ta ɗauko kayan Michael Jackson ta ce in saka. Ni kuma na san Michael Jackson fa ya rasu baya duniya. Ina ji ina gani da raina da lafiyata, ranka shi daɗe in ɗauki kayan mamaci in saka. Sannan ina zaune zaman zama na ya zo ya dinga min fatalwa. Wallahi ni ba zan sa ba yallaɓai.
Wallahi ranka daɗe ba haka ba ne, ni ban bashi wani kayan Michael Jackson ya saka ba. Rawan gargajiya muka yi alkawari da shi zai mun, kuma akan haka muke, shine ya ce ba zai yi ba.
Ku dakata, ku dakata. Dukkanku ba za a yi rawan gargajiyan ba, kuma ba za a yi na turawan ba. Rawan tsaka-tsaki za a yi.
Ranka ya daɗe, me kuma tsaka-tsaki?
Ok, tunda na fahimci inda kuka dosa, ku jira ni ina zuwa.
Bakin rijiya da kwai wuya masu tambaya. Ikon Rabbi ne abin da ya nufa.
Nabil, dan Allah minti ɗaya. Dama ina so in ce gaskiya ka iya game.
Na gode.
Ka san me, kai kusan komai ma ka iya. To amma me yasa kake tsoron karatu? Na san daga nan inda muke za ka iya jefa ƙwallo har can haka, haka ne? Hakan yana nufin kana tsayar da hankalinka a kai. Da za ka yi haka akan karatu, na tabbata za ka zama zakara ta ɓangaren karatu.
Nabil. Nabil. Nabil.
Wai ya aka yi ne?
To ya za yanzu ina ta ma magana kamar baka ji ni ba ma gaba ɗaya. Dama lokacin buga wasa ne yau nake so ka tashi mu je kan lokaci ya kware.
Ni ba zan yi wasa ba, karatu zan yi.
Nabil, ka tashi mu tafi, lokaci yana ƙurewa.
Ba fa inda zan je, ku je kawai.
Ka ga Nabil, tashi za ka je mu je can ka gani. Ina tabbatar maka akwai wani abu da yake faruwa a can.
Ba inda zan iya tashi in je.
Bakin rijiya. Ba farau ba, ba ƙarau ba, bakin rijiya.
Malami za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Ɗan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo yar yayi.
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi. Rufaida Rice.